Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kai, me haka? Ku cika shi.
Ranka shi daɗe, sai da muka ce kar ya shigo, shine ya shammace mu ya shigo.
Malam, me ke faruwa da kai?
Ranka ya daɗe, gawa na gani a cikin motata.
What?
Shine nace bari in zo in ga mu DPO.
Gawa?
Eh, gawa.
Kai, ranka daɗe, wannan ita ce gawar da ake nema.
Malam.
Na?
Ka gaya min gaskiya, waye kai?
Sunana Umar Hashim, kuma ni ne accountant na kamfanin shinkafa na Matawalle.
Malam, me ka dogara da shi wanda har ya sa ka iya zuwa da gawa har police station?
Da gaskiya na dogara, kuma na san Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya.
Wannan gawa da kake gani, gawar wani criminal wanda aka yi musayan wuta da su da 'yan sanda. Aka kashe shi. Bayan an kai gawan ne mutuwari, wasu suka je suka samu mai gadi suka ba shi wani abu don su ɗauki gawan. Ba don ka dawo da ita ba, da yanzu ban san yadda zan tunkari DPO da ɓatan gawan ba. Yanzu haka mai gadin yana hannunmu, muna tsare da shi. Saboda lallai wannan abin ya nuna akwai masu neman ka da sharri. Ya kamata kai mana bayani, shin babu wani da kake zargi?
Gaskiya bana zargin kowa, saboda bani da wani abokin rigima.
A zahiri na gaskiya, ko da baka da wani abokin rigima, akwai masu son su ga sun ganka a rana. Amma zan baka namba, ko da wani abu ya taso, kai hanzarin sanar da mu.
Na gode ranka ya daɗe.
Ba kai ne da godiya ba, ni zan gode maka. Ba don ka dawo da gawan nan ba, da har yanzu ina cikin zulumi.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Ko magana ta gaskiya, tunda nake ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Yanzu za mu ɗauki dukkanin rahotanninka. Idan muna da buƙatar ka, za mu neme ka.
To yallaɓai, na gode.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Na gode sosai.
Ba matsala.
Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai. Ya kamata mutane su koyi darasi daga gare ka na tsayawa akan gaskiya.
Na gode. Allah saka da alheri.
Ko za mu ɗan yi selfie ne?
Ba matsala.
Na gode. Sauka lafiya.
Masha Allahu la quwwata illa billah. Allah kai ka ce la in shakartum la azidannakum. Allah kai ka ce mu gode maka zaka ƙara mana. Allah na gode maka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Guda biyu tana damunki. Girman kai rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin san da ƙarshe me zai samu da ke? Sai izzarki ta zama izina ga masu irin wannan halin naki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sai na koya muku hankali ta yadda babu wani wanda zai ji sha'awar ya zama irin ki. Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba kiya iya bambance daidai da rashin daidai. Amma ina so ki sani, da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam sai da ya sanya masa manufa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To ya, na san ka girgiza ko da gani na a nan, saboda baka taɓa tunanin za ka gani a wannan lokacin ba ko? Ka yi nufin ka saka ni a cikin masifa saboda wata mummunar buƙatar ka ko? Amma kuma sai gashi Allah ya kuɓutar da ni. Tir da wannan mummunan hali naka. To ka buɗe kunnunka, ina so ka sani. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Da a ce na so, da tsayuwan mu ni da kai a nan wurin, da yanzu kana police station. To amma idan na yi maka hakan, wace riba zan samu? Ni so nake kowa ya zama mutumin kirki. Me ka nema ka rasa? Ka sani fa wannan duniyar ƙararriya ce. Duk abin da ka nema ko ka same shi ba za ka taɓa dawwama da shi ba. Na ƙara baka dama, don Allah ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Ka cire kwaɗayi da burin da sai ka mallaki abin da ba naka ba. Wallahi idan ka je ma Allah haka sai ka yi da na sanin da ma a dabba aka yi ka. To kaga kuwa menene amfanin baɗi ba rai? Saboda haka ina so in gaya maka, gawar da ka saka min a mota tana ofisin 'yan sanda. Ka kiyaye kanka.
Ana da wadatuwa, shi so ba zai
Hello? Ya kuɓuta. Dakata, ka adana bayananka a yanzu domin ba su da wani amfani. Amma ina so na gaya maka, idan ɓera ya iya tserewa mage, ba zai iya taɓa tserewa guban da zai ci a cikin daddawa ba, ko kuma ɗan guntun kifin da za mu yi masa tarko da shi ba.
Ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta
Ranka ya daɗe.
Kinga, za ki sauka ko ba za ki sauka ba?
ɓuya ba. Daɗin alkairi wani ba zai cutu ba.
Zan sauka, kai haƙuri.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na kira ki na baki haƙuri bisa abin da na miki ɗazu. Ba na cikin hayyacina, amma yanzu na samu hankalina. Da fatan za ki yafe mu.
Wallahi ba komai, ai na san dama akwai damuwa a tare da kai, na yafe maka.
Na gode sosai. Yanzu kina ina?
Ina gurin da ka sauke ni.
Ban gane kina gurin da na suke ki ba. Da gaske ke dan Allah ko da wasa?
Wallahi da gaske nake. Kafafuwa na sun kasa ɗagawa ballantana na taka, kawai zama na iya yi.
Ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa.
Wanda kashi 70 daga cikin nasarar da aka samu ta dalilinsa ne. Akwai wani abu na alheri wanda za mu yi shi ma. Daga yau zai naɗe kayansa, zai bar wannan ma'aikata, zai koma babban ma'aikata.
Shi kuma duk wanda yake bin son zuciyarsa zai zama da bashi da manufa. Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa, to da kai da dabba duk tafiyar ku ɗaya.
Salamu alaikum. Ranki ya daɗe, ga shayi.
Na ce miki ina buƙatar wani abu ne?
Ya haƙuri ranki ya daɗe.
Bace ki bani guri da wata jemarmiyar fuskar ki a nan. Ke kuma munafuka, kallon me kike min nan?
Jummai, ba mu guri. Lafiya kike kuwa?
Ina zan zauna lafiya muddin ban gan shi ya tagayyara ba.
Zuciyata za ta samu nutsuwa ne idan har a gaban al'umma ya duka wa izzata, ya dawo min da duka kimata ta hanyar bani haƙuri da kuma nuna min cewar shi almajirina ne. Kullum fatana da mafarkina haka suke nuna min cewar zan tsiyata shi, amma kuma wani abin takaici, kullum sai ƙara sama yake. Wai wani abun ban haushi ma, har mai girma Matawalle ne zai kira shi da mai daraja. Kai, kai, wai wani wanda bai wuce direban motata ba shi ne yake ci min fuska, kuma ya ce sai ya koya min hankali. Daga ƙarshe ya kira ni kuma da dabba. Wai kuma shi ne za a ɗauka a matsayin chief accountant na babbar ma'aikatar mahaifina? Me yasa kika shiru biki iya cewa komai ba? Don Allah ki ce wani abu.
To me kike so na ce?
Ina buƙatar abu biyu ya faru da shi. Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar. Ina son a bar shi a ƙarƙashina domin na cika burina a kansa. Idan kuma aka bar sa ya je, to zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Domin na san akwai ƙananun ma'aikatan da za su yi min dariya a bayan idona. Sannan kuma na biyu, ina son ya tozarta.
To ɗaya zai yiwu, ɗaya kuma ba zai yiwu ba.
Me yasa kika ce haka?
Abin da kika sani ne Nafisa, da maganar Matawalle da zanen dutse kamar abu ɗaya ne. Baya taɓa yin magana ya canja. Tun da ya ƙara Umar matsayi, babu abin da zai sa shi ya rusa wannan al'amarin. Ke kanki wannan dagiyar da cijewa na cewa burinki sai ya cika akan akawunta daga cikin ɗabi'un mahaifinki kika ɗauka. Don haka dole Umar Hashim sai ya je wannan ma'aikatan idan ba mutuwa ya yi ba. Don haka babu yadda muka iya. To amma mu ne za mu ƙirƙiro wani abu wanda za mu binne Umar da shi kafin ya je wannan ma'aikatan. Tozarta da wulaƙanta wannan abu ne wanda dole sai ya tabbata a kan shi.
Ta yaya haka za su faru? A ina kika samu ƙarfin gwiwar wannan abu?
Daga gare ki ne. Na yi alkawarin zan maye gurbin mahaifiyarki. Don haka na yi miki alkawari Umar Hashim sai ya taɓa ƙafarki ya ce miki ya tuba saboda irin bala'in da za mu sa shi a ciki. Amma kuma sai dai idan kin yarda da sharaɗi guda uku.
Ki faɗa min, zan yadda kowane iri ne.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Duka Biyu.
Komai naka zai zama mallaki na.
Sam ni fa ban yadda ba.
Da alama kin manta kowaye ni ko?
Baka yarda da ni ba kenan.
Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so.
To ai dama abin haka yake.
To tunanin ɗaya nake.
Treacherous, dangerous, mourns, sadness, and utmost sorrow. Duka Biyu.
Wai ake ciki ne?
Ku saki wannan yarinya.
Kamar ya muske ta.
Akan me za mu kwance ta?
Ku sake ta mana.
Duk kuɗin da yake karɓa na mara lafiyar kare da yake karɓa ke da su. Ni za ki raina wayo?
Komai ya kammala.
Komai ya kammala?
Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce.
Ya sauri ki haɗa kayan ki. Ya sauri.
Duka Biyu.
Tuwa kuma wana.
Wannan wace ce kuma?
Wannan mata ta ce.
Beautiful.
Ina so ki guji abin da bana so.
Ina son ki yarda da abin da na gaya miki.
Kuma ki yi abin da nake so.
Na san zaki mamaki, amma baya buƙatan bayani.
Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki.
Duka Biyu.
Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa, kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai.
Daga lokacin da ji na tsane ka.
Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka.
To menene hikimar yin haka?
Na san kana son kuɗi sosai.
Ban gane ba.
Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu tsoka, to kowane irin aiki ne zan maka.
Amma da zaka yi shawara ta da ka ƙyale ta.
To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikinsa.
Yanzu ba za ta taɓa ƙara baka kuɗi ba.
Ƙarya take, dole ta kawo.
Ina sauraron ka.
Kada ka taɓa zargina.
To ya zan yi tunda na kamu da santa?
Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce.
Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata ƙazantar bariki. Ta nan kaɗai zaka gane cewa na maka duka biyu.
Duka Biyu. Wannan ƙayataccen shiri namu zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Wa'annan kuraye ne na kakanmu.
'Yan Cirani.
30 kuka bayar.
A'a, da muka zo birni ba haka aka faɗa a gidan rediyo ba.
Abincin 400 su baki 30 naira.
Dan Allah ya labai ka yi haƙuri.
Oya, kneel down, kneel down, kneel down. Ina same kayan miya nan? Samiya, samiya a ciki.
A madadin zirga-zirga tare da faɗi tashi da nutso da linkaya don ganin tabbatuwar shuka muku gonar barkwanci. Shahararrun fitattun 'yan wasan kwaikwayo na ɓangaren barkwanci sun shirya domin sakin sabon shirin aka tara gangamin manya-manyan 'yan wasan kwaikwayon barkwanci mai suna
'Yan Cirani.
Dan Allah ina tambaya, 'yan fin nika biɗa.
Sai mata mu 'yan fim.
Faɗuwa ta zo daidai da zama. Shine mai ba da umarni.
Kwarai kuwa.
Shine kyamara.
Ni ne kyamara.
Shine lightina.
Ni ne lightina.
Shine sound.
Ni ne sound.
Shine mai ci gaban shine mai kwalliya.
Ni ne mai ci gaban Ni nake kwalliya.
Shine mai canza kaya.
Ni nake canza kaya ƙwarai kuwa.
'Yan Cirani.
Ina dan uwan ina.
Wallahi na kuwa har na ji daɗi, baka ji inda mara ta da ta daure dam.
Ta nake ban ɗaki ne a ciki.
Ban gane ban
Na kuwa ne ce shiga.
Ɗakin iyalin nawa baka ga gado ba?
Sai ya aka yi.
Kai sun ka ce za a Guda ma ya tafi ya kira ya Alino da Bakkota.
Ba gaskiya ba ne.
Kaga wannan daidai da ni ce kalata. Wallahi wallahi wanda wancan kai na bawa, wannan kuma dole ta wace.
Matar aure ce fa ni.
Wallahi Allah ni nace ina son ta
Wallahi.
Wayannan fa. Kawunki ne ko? So wallahi dan Allah.
Inna lillahi.
'Yan Cirani.
Kuma sun shirya sakinsa a kan YouTube mai suna Yankan Rake duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare daidai. Da masu neman ƙarin bayani sai su garza kan YouTube channel su rubuta Yankan Rake, sannan su yi mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawar sanarwa. Su ne zai sa ka yi gamdakatar da zarar mun ɗora sabon aikinmu.
Subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna AA Amaryawa Movies domin kallon wannan ƙatantar shirin namu mai suna Wata Sabuwa.
I said go inside! Stupid.
Nadama? Wannan kuma ai sai da Allah rufa asiri kawai, saboda na riga na san wace ce wannan yarinya.
Jamila!
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibai hannu ya dabaibai.
Get inside.
Wata Sabuwa labari ne na wani matashi da ya jefa rayuwarsa a cikin matsala, sannan ya jefa rayuwar yayansa a cikin rudanin wata makauniyar soyayya.
Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa.
House up!
Idan kuma ka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi?
Ban samu fita ba Ummi.
Ka daina maganar da ka san ba zai yiwu ba.
To lokacin da kika farfado, a ina kika tsinci kanki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Alhaji, ka kyala Allah ya ikonsa.
Shikenan ya isa da Allah. Malam da Allah je ka ƙara gaba.
Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa.